Shan magani da mata suke saboda su bar jini wai dan ta yi azumi 30, wannan bala'i ne. A taƙaice kenan, wannan shine kenan cewa duk mutumin da ake bin shi azumi har yanzu bai biya ba, dan uwa, akwai wata guda cik, akwai Sha'ban, yi ƙoƙari ka biya wannan azumin da ake binka. Sannan da yawa daga cikin mutane da basu biya azumi ba har yanzu, ɗayan biyu ne: ko da gangam da gangam, ko kuma rashin lafiya. To inda gangam ne, dan uwa, ka sani wallahi azumin yana kanka, dole ka rama shi. Da ka yi ƙoƙari ka rama wani azumin ka har Ramadan ya shigo. An gane ko?
Kai baka da ma Wanga ma azumi baka da ma hujja ka gane shi.
Wannan shi ne. Ka gane shi ko ka gane shi ba. Shi ko azumi wannan dole ne. Da haka duk matan da ko duk wanda ake bin shi azumi har yanzu wannan muna 30 ga watan Rajab bai biya ba, dan uwa ko yar uwa, ki yi ƙoƙari ki biya wannan azumin kafin wannan watan ya mutu. Domin wallahi bala'i ne, babban zunubi ne, zambun Kabiru in ji Usaimin. Usaimin ne ce zunubi ne mai girma rashin biyan azumi har wani Ramadan ya zo, ce zambun kabirun wa ithmun azimun, zunubi ne mai girman gaske, laihi ne mara misali. Don haka bala'i ne ga musulmi wai wa Ramadan ya zo bai biya ba. Yi ƙoƙari duk za a yi faɗi tashi ka biya wani azumi, duk azumin dai bai kai 30 ba. Da ka yi ƙoƙari kafin wannan watan ya mutu na Sha'ban, ka yi ƙoƙari ka biya wannan azumin da ake binka. So mun duk wanda kuma bai biya azumi ba hau muka har Ramadan na wanga banan, to a nan wurin akwai malaman maganganun malamai guda biyu. Wasu sun ce idan zai rama azumin, wanga azumin na Ramadan ya zo bai biya ba, to wanga azumin idan ya wuce zai biya azumin kuma ya ciyar.
Sharshi ta ƙara.
Sharshi a idan zai biya azumin zai biya shi ne ya ciyar kuma. Idan ya azumi yau sai tare da kwanon shinkafa mai kyau da miyan nama, ya samu ƙato jirgin ƙato ya bashi. In ya azumi guda ya ciyar ƙato, in ya azumi biyu ya ciyar, ya samu manyan wata ya ciyar da su. Wasu kuma suka ce a'a, babu ciyarwa. Saboda me yasa? Allah yake cewa faman lam yajid fa it'amu, me yake cewa? Babu wani hukunci a cikin Alkur'ani da yazo cewa dan mutum ya bar azumi bai rama ba ya ciyar, babu a cikin Alkur'ani. Wanda suka wada wannan hukuncin ya ciyar irin su Ibn Abbas ne da Umar bin Khattab da Abu Huraira. Wannan su ne sahabbai guda uku da aka samu fatawar cewa duk mutumin da bai biya ba azumi har wani azumi ya shigo, to dole ya yi azumin kuma dole ya ciyar. Wannan fatawa ta Ibn Abbas, fatawa ta Abu Huraira, fatawa ta Umar bin Khattab. Amma babu nasi karara, babu hadisi, babu aya da ya zo cewa dan baka rama azumi ba har Ramadan ya shigo sai kai azumin kuma sai ka ciyar. Nasi da ya nuna shine karama azumin. Sannan akwai wanda kuma shi kwa azumin da ya bar da ya karya, misali a ya sare ne da matar shi a cikin wani Ramadan, shi kuma wannan mai shaharaini fa siyamu shaharaini mutatabi'an, shi ko idan zai rama sai yayi wata guda biyu a jere, azumin wata guda biyu. Faman lam yajid fa it'amu 60 miskina, wanda kuma bai samu damar ba ya yi azumi guda biyu a jere nan wata biyu, to shi kuma ya ciyar da kattai 60. A gane ko? Ka samu bahun shinkawa biyu ko uku, a farkata rago, a yi miyan nama da mai kyau, ka tara katto 60 ka su yi bala. Wannan shi ne a taƙaice akan hukuncin mutumin da ake bin shi azumi bai biya ba. Yan uwana ko yar uwa, ki yi ƙoƙari azumin nan, wallahi ba mai yi miki heke, ba mai miki hekai. Da ka yi ƙoƙari ka yi shi yanzu lokaci ne, ko ki yi shi yanzu lokaci ne, muna da wata guda. In kuka kuskura ba ka yi ba har wa Ramadan ya shigo, to akwai ga hukunci. Wasu malamai sun ce sai ka yi kaciyar, wasu malamai suka ce a ba ka ciyar ba. Daga cikin malaman da suka ce ba za ka ciyar akwai Uthaymeen, yake cewa babu dalilin da zamu cewa bayan Allah ya ce, saboda babu aya babu hadisi. Yace wannan ijtihadi ne na wasu sahabbai. Shi ko sahabi ko tabi'i ko wani mutum ya ijtihadi ya saba da aya, ana ajiye mishi ijtihadi shi ne a yi aiki da aya. To babu aya da ta ce a ciyar. Da haka Uthaymeen yake cewa zai ta istighfari ne kuma he ya biya shi. Da haka shine wannan babban laifi ne gaskiya, mutum wannan garaje ne ma wallah, mutum ya zama azumi ya zo bai biya shi ba insha wallahu a'la wa alam.
To malam, ina ga mun zo ƙarshen lokaci.
Na'am.
Dan uwa sa gafarce mu, sai kuma a yi muna addu'a.
Insha Allah. To da farko muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan watan Ramadan muna masu rai da lafiya. Allah ya ba mu ikon yi masa tanadi na alkhairi. Allah ya ba mu ikon yi masa tanadi na alkhairi. Ka san ba Ramadan din ya zo ba tanadin. Wallahi wani Ramadan ya zo ta kwana. Ai tilatul qadarin nan ai ta kai mutane daga wata aljanna shi dubban da shi. Yana ga tabarci. Malam Allah subhanahu wa ta'ala babu ni abin nan.
Babu niyya. Amma niyya ta ya zuwa kullo ne zuwa
Eh, zai je, amma azumi Allah ghalib, daga kato ne shi ya kai kato baya azumi. Wannan subhanallah.
Da haka ne muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko na yin wannan watan Ramadan. Allah ya nuna mana Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan imanan wa ihtisaba. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma a'inna ala siyamihi wa qiyamihi. اللهم أعنا على قيامه وصيامه. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
To ƴan uwa, nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Da ni mai shiryawa da kuma duk wanda ya bada gudunmuwa a cikin wannan shiri namu ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.